Saboda haka idan mutum ya mutu, lahira Allah ya mutu, maido rai sai ranar tashin alkiyama.
Ya mutu ne. A cikin kabari babu.
A cikin kabari ba za a maido rai ba. To tambaye shi ne, shi garambe idan aka maido ma mutum rai cikin kabari, aka tambaye shi aka mammare shi, to ƙara kashe shi za a yi koko bari shi za a yi daren nashi nan ya kwance?
To. Eh, wannan ina jin tambayar ga akwai inda kake yin ta ba wuri na ba.
Gashi to kwance an kawo shi kabari.
Na'am.
Dama Allah ya ce maka mutuwa biyu rayuwa biyu. Kafin mutum a yi shi ɗaya kenan.
Na'am.
Sai aka zo aka yi shi.
Biyu kenan.
Ga rayuwa ɗaya ga mutuwa ɗaya. Sai ya dawo ya mutu.
Kuma ya rayu.
Kuma sai a raya shi ran tashar kiyama. Haka Allah ya lissafa su rayuwa biyu ne. Kaifa takfuruna billahi.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Summa. Summa. Kaji yadda Allah ya tsara mutuwa biyu rayuwa biyu, har suka yi tambaya qalu rabbana amattana
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Faya. Kaji mutane da kansu sun ansa, banda abubuwa da Allah ya yi na masu saba ma al'ada, irin abin da ya faru zamanin Annabi Isa, irin kuma abin da ya faru na aukan lazimar da ala qaryatin. Akwai abubuwa da suka faru na mu'jiza, a kashe mutum a tada shi, ai wani abu ya faru Allah ya raba gardama kan wani abu na mu'jiza.
Kai tsaye.
Yawwa, wannan duk an yi shi a baya. Amma zance na mutuwa da tashi na kiyama
Da sauraron takalma ko tafiya.
babu.
Babu.
Allah ya ce mutuwa biyu ne rayuwa biyu. To garan ba idan aka ce akwai wannan tadawa da za a yi mutum cikin kabari, akwai ayoyi na Qur'ani duka an ma rusa su, domin an ce mutuwa biyu rayuwa biyu kamar yadda muka ja aya. To in mutum ya mutun nan aka sake tada shi cikin kabari, an mai tambayoyi an mammare shi, to shin wai nan wurin kashe shi za a ƙara yi ko barin shi za a yi da ran shi ya ta kyafta ido?
Ga zafi ga duk.
Ga zahi ga duhu. Saboda haka labari ne na shafa labari shuni.
Tsari ne kenan.
Tsari ne kawai, kamar yadda zaka ga dama ka ce yau kana da shirin barka da asuba.
Eh, in tsara abina.
Ka tsara abun ka ɗaka, ka shige ɗaki ka rufe, yara su zo ka ce da Allah ku saurara ina aiki. Ka shirya shirin barka da asuba. Kila ka samu wata tsohuwa ka yi mata tambayoyi, kai ka zanna ka shirya abunka.